Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarasowa ta yi ta zauna a gefen Feri ɗin tare da cewa Ferin, "Lafiya, me ya faru? Na ɗauka zan dawo na tarar da ke kina shagalin murnar samun nasara a kan maƙiyanmu, sai kuma na dawo na ganki cikin wannan yanayin da ke nuna cewa ramin bai afka da ita ba kamar yadda muka buƙata." Ɗago kanta ta yi ta dubi maman kana ta ce, "Mama, ba mu yi nasara ba saboda dawowar mai barista. Da a ce bai dawo ba to tabbas wannan ranar tamu ce. Amma duk da haka za mu tafi ga option na biyu." Tagumi kawai mama ta zuba tana jin zuciyarta na kuma cika da tsanar Farin. Yau Alhamis, don haka Ummi ji take kamar za ta kamo gobe saboda tsabar ƙaguwar da ta yi. Ga shi yanzu hankalinta ya kwanta, saboda 'yan sanda ba su kuma kiranta ofis ɗinsu ba. Sai dai fa har yanzu suna nan zagaye da gidan, wanda ita sam hakan bai dame ta ba. Jamila kuwa kallonta kawai take yi, babu uffam da ke shiga tsakaninsu, sai kallo da ido. Don idan Ummi ta wani abun sai ta ji kawai tana tausaya mata. Wani lokacin kuma ta ji mamakinta. Kwata-kwata ta fahimci Ummi ta manta da mutuwa a rayuwarta. Ta manta da cewa za ta je inda ba a dawowa, inda babu mai taimakonta, sai aikinta mai kyau. Shi ya sa take tausaya mata tunda har yanzu ba ta ga alamun nadama a tare da Ummin ba. A ɓangaren Dr. Hisham kuwa, kullum idanunsa da hankalinsa na kan yadda zai ɗauke Farin kamar dai yadda suka tsara da Ummi. Sun tabbatar da cewa idan suka yi garkuwa da Farin to ko shakka babu Barista Benja zai kawo kansa gare su. Wannan shawara ce mai kyau da suka ƙulla tsakaninsu a ranar da suka samu haɗuwa da juna. Tunanin Dr. Hisham bai wuce ta yadda za a yi ya ɗauki Farin ba, bayan kuma ba fita take yi ko'ina ba. Lokaci ɗaya wata idea ta zo masa, tashi ya yi yana duba agogon hannunsa. Lokaci ya ƙure yanzu, amma gobe Juma'a yana sa ran tunaninsa ya yi aiki. Aiki sosai ya yi ma Barista Al'amin yawa, ko haɗuwa ba sa yi da Farin. Da safe kafin kowa ya tashi ma ya fice daga gidan. Amma fa duk wani motsi na Farin a kan idanunsa ne, tunda a can ma haka take. Bare kuma yanzu da ya kuma fahimtar wani abu ba daidai ba a cikin gidan. Wayewar safiyar Juma'a kamar yayewar baƙin ciki da damuwar Ummi yake. Tsaf ta gama shirinta cike da ɗoki. Wayar Abba kawai take jira, shi ɗin ma ji take kamar ta kira shi. Sam ba ta son jinkirin da zai kawo sanadin wani abu mummuna cikin lamarin nata da Abbu. Duban ta Jamila ta yi lokacin da ta fito falon ta ganta a kimtse cikin shiga ta alfarma. Sai zabga ƙamshi take. Taɓe baki Jamila ta yi kana ta ce, "Sai ina kuma Ummi?" Duban ta Ummin ta tana jin wani maɗaukakin farin ciki ta ce, "Zan je inda zan samu cikar farin cikina. Burin da ya jima cikin raina. Burin da ya sa nake aikata duk wata ɓarna a dalilinsa. Yau komai zai zo ƙarshe. Tabbas yau komai zai zo ƙarshe. Ni ma na ƙagu komai ya zo ƙarshen. Ko hankulanmu sa kwanta." Zuba wa Jamila idanu ta yi tana son nazartar inda kalamanta suka dosa. Har za ta yi magana sai kuma ta ga bai dace ba. Don babu abin da ya isa ya zo ya ture mata farin cikin da take ciki. Shirin shi ya fi mata sauƙi. Juyawa Jamila ta yi ta koma ɗaki tana wani irin murmushi wanda yake cike da ma'ana da fassarori. Farin ciki take da Barista Al'amin saboda yadda kwana biyu ya share ta. Ita a yanzu babu abin da take buƙata kamar ganin ahalinta. Kullum mafarkinsu take yi, shi ya sa abin ya damu zuciyarta. Kiran da Abi ya wa Ummi shi ne ya mantar da ita duk wani tunani a kan Jamila. Cikin rawar jikinta ta kasa riƙewa ta ɗaga. Kai tsaye ya ba ta address ɗin gidan Malam don ta zo da wanda zai yi wakilcin aurenta a ɗaura auren. Yana kashe wayar ta kira wata wayar da ban san ko waye ba. Ta yi masa magana a kan su haɗu sai su wuce baki ɗaya. Jakarta ta ɗauka cikin sauri da makullin motarta. Ko kallon ɗakin Jamila ba ta yi ba, ta fice daga falon. Tana fitowa ta yi turus tana duban mutanen da ke ƙofar sashin nata a mamakance. Ɗaya daga ciki ya nuna mata ID tare da cewa, "Muna buƙatar ganin ki a ofis."
Haɗe fuska ta yi bayan ta fahimci ko su waye, kana ta ce, wai ku yanzu duk abin da kuka yi min bai ishe ku ba? Duba fa gidan nan gaba ɗaya kun maida shi ofishinku saboda zarginku da ba shi da ma'ana. Idan kin je can kya yi musu bayani, mu dai umarni aka ba mu, don haka ki wuce mu je, tambayoyi ne kawai za a yi miki ki dawo. Wani yawu ta haɗiye zuciyarta kamar za ta buga saboda tashin hankali. Ba ta san ya za ta yi idan wannan ranar ta kuɓuce mata ba. Ita sam ba wai zuwanta ofishin 'yan sandan ne matsalarta ba. Aurenta da Abbu shi ne babbar damuwarta. Katse mata tunani ya yi da cewa ki wuce mu je, ba jimawa za ki yi ba. Kasa cewa komai ta yi baya ga wuce su da ta yi, tare da zaro wayarta don aika wa su Abbu saƙo a kan su jira ta. Shigowar wata farar mota ce ya sa ta ɗagowa daga abin da take shirin yi. Mu je mana, jami'in ya faɗa cikin ƙosawa da jinkirin da take musu. Wucewa ta yi tana mai ɗauke kanta daga kan motar. Ku dakata don Allah. Wanda ya fito daga cikin motar ya faɗa yana ƙarasowa gare su cikin hanzari. Tsayawa suka yi suna kallon sa, miƙa wa jami'an hannu ya yi suka yi musabaha. Kana ya maida dubansa kan Ummi yana cewa, na ga alamun fita za ku yi ne, kuma ina tare da saƙon da zan ba wa Hajiya Nadiya. Kallon rashin sani ta yi masa tana ɗan yatsuna fuska. Jami'in ya ce, to ba damuwa, ka ba ta saƙon sai mu wuce. ID ɗin shi ma ya ɗauko ya nuna musu, kana ya miƙa mata wata farar doguwar takarda. Karɓa ta yi zuciyarta na son yin rawa da wannan al'amari da yake neman lalata mata shiri. Buɗewa ta yi ta shiga dubawa, a matuƙar razane ta ɗago kanta daga kan takardar tana duban mutumin. Da ƙyar bakinta ya iya furta takardar sammaci kuma? Yes, ya ba ta amsa. Na san za ki ga duk sauran bayanai da kuma ranar da za a shiga kotu. Hannu ya kuma ba wa jami'an kana ya koma motar shi ya shiga ya fice daga gidan. Har yanzu idanun na kan takardar da sunan wanda suke ƙarar tata. Wai dama maganar ba ta mutu ba? Amma mutumin nan ya shammace ni. Me ya sa ban maida hankalina kan yadda zan tunkari zaman kotu a karo na biyu ba? Me ya sa tunanina ya rufe bayan na san tunda Barista Benja yana raye sai ya koma kotu? Share zufa da ta fara ɗigowa kan takardar ta yi, idanunta tuni suka sauya saboda tsabar rikicewa. Mu je madam, jami'in ya faɗa cike da ƙosawa. Ba tare da ta ce komai ba ta wuce suka fita. Wata dariya Jamila ta saka har da tafa hannu. Hajiya Nadiya kenan, mai nasara. Ga wata nasarar nan tana ta tunkaro ki, idan aka yi auren ni da kaina zan biya muku kuɗin zagawa ƙasashe don honeymoon. Komai ya kammala oga, yanzun haka tana hannun jami'ai. Iska ya ɗan fesar kana a hankali ya ce kar su bari a kwana a gida yau, gobe da sassafe a maida ita. Saboda a ba ta damar neman lauyanta. Kwana 2 kawai ke gare ta. An gama oga. Sauke wayar ya yi yana mai lumshe gajiyayyun idanunsa da a kwanakin nan ba sa samun hutu na bacci. Kanshi kuwa kullum cikin ciwo yake saboda tsabar rashin isasshen bacci. Amma duk wannan ba wani abu ba ne a gurinsa in dai zai samu nasara a kan aikinsa. Da sauri ya buɗe idanunsa tare da ɗaukar wata wayar da ke can gefe guda. Kira ya shiga yi, kira ɗaya uku aka ɗaga. Daga can ɓangaren Nala ta ce komai lafiya yake, ga nan Farin tana kicin ita da Kara. ‘Yar ajiyar zuciya ya sauke kana cikin natsatstsiyar muryarsa da ta kuma yin low saboda gajiya ya ce, ki kula, ba na buƙatar baƙi ko sananne ko baƙuwar fuska, kar ku bari kowa ya shigo. Na gaya muku. Tom yaya za mu kiyaye. Daga haka ya kashe wayar yana ajiye numfashi. Kwantar da kansa ya yi jikin makarin kujerar yana mai fatan zuwan ƙarshen lamarin na Farin. A can kuma ofis ɗin DPO, Ummi ce zaune babu kowa a tare da ita sai wata jami'a mace. Tun tana duba agogo har ta fara masifa. Wai meye ne haka za ku zo ku ajiye ni a nan bayan kuma na gaya muku ina da manyan uzurori wanda nake buƙatar gabatar da su a yau ɗin. Jami'ar ta ce DPO ya tafi masallaci, don haka dole ki jira zuwansa ko nan da yaushe ne. Hannu Ummi ta sa a saman kanta kamar za ta fasa ihu. Ga shi duk an karɓe wayoyinta gaba ɗaya ta rasa mafita. Babu abin da ya kamace ta a yanzun kamar yin kuka. To idan ta yi kukan mafita zai kawo mata? Ta tambayi kanta.
Dauriya ta kuma yi saboda har yanzu ba ta jin cewa faɗuwarta ce ta zo. Ba ta sare ba kuma ko babu yau dole sai an ɗaura auren nan. Tana cikin wannan tunanin DPO ya shigo yana gyara zaman babbar rigar da ya sa. Kasancewar Juma'a ya sa bai sa kayan aiki ba. Sai da ya kuma jan wasu mintuna 20 kafin ya zauna. Ya fara duba wasu fayil, har yanzu bai dubi inda Ummi take ba, bare ta sa ran zai saurare ta. Mai da masifar da ke taso mata ta yi kana ta ce, "Yallaɓai, tun ɗazun kuka sa aka kawo ni nan, amma babu wanda ya saurare ni bare a sanar da ni laifina ko dalilin da ya sa aka kawo ni." Ɗagowa ya yi daga rubutun da yake yi tare da ɗan cizar kan biron da ke hannunsa. Kallon ta ya yi na wasu 'yan sakanni kana ya ɗan ja numfashi tare da cewa, "Dalilin dai ɗaya ne kuma ke ma kin san shi. Za mu yi bincike a gidan ne wanda dole sai mun riƙe masu gidan na kwana ɗaya." Zaro idanu ta yi cike da tashin hankali ta ce, "Kana nufin kwana zan yi a nan?" "Kin ba wa kanki amsa." Ya faɗa yana mai da kansa ga abin da yake yi. "To sauran mutanen gidan suna ina?" "Suna guri ɗaya a killace. Ke ma don muna ganin kimarki ne shi ya sa muka kawo ki nan. Don wannan station ɗin ya fi mutunci a kan wanda aka kai su." Kasa daurewa ta yi ta fara masifa saboda yadda abin ke cinta. Ta ce, "Amma dai wannan tsabar rashin mutunci ne. Ya za a yi ku ce a nan zan kwana, su kuma uzurorin nawa na yi yaya da su?" "Idan kin koma sai ki gabatar da su ɗaya bayan ɗaya." Ya faɗa cikin nuna halin ko in kula. Sai ma duban wannan jami'ar da ya yi yana cewa, "Ku je da ita, ki kai ta inda ya kamata." "Yes sir." Jami'ar ta faɗa cikin ɗage hannu da saukewa. "Ina buƙatar wayoyina, su ma sai zuwa goben duk za ki karɓa." Da ta ga ba sarki sai Allah sai ta kwantar da kai ta fara roƙon DPO amma ya yi fumfuris ya ƙi sauraron ta. Duban shi ta kuma yi cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Ka faɗa min ko nawa kake buƙata zan ba ka, don na samu na bar wajen nan." Wani irin banzan kallo ya bi ta da shi kafin ya dubi jami'ar nan yana cewa, "Ki wuce da ita yanzun." Kama ta jami'ar ta yi tana cewa, "Tashi mu je, kina ɓata min lokaci." Wani irin duba ta yi wa jami'ar, duban baki san wace ce ni ba, kike min irin wannan kalamin. Ita dai jami'ar tasa ta ta yi a gaba tare da tura ta tare da lura da abin da ke fuskarta ba, bare kuma bayanin zuciyarta. Dr. Hisham tsaf ya gama tsarin shi duk da cewa tun ɗazun yake kiran wayar Ummi sai ya ji ta a kashe. Hakan bai sa ya ji zai fasa aikinsa ba. Ya dai san za ta neme shi ko da daga baya ne. Sai kuma ya tuna da abin farin cikin da zai same ta a yau ɗin. Hakan ya sa ya mata uzuri ya shiga shirin shi ka'in da na'in don gabatar da mai yiwuwa. Dukkansu suna kicin har Ferin da ba su san meye dalilinta na ƙin fita ba yau. Wayarta ce ta yi ƙara alamun kira, da sauri ta ɗauka tare da cewa, "Hi darling, tun ɗazun nake jiran kiranka. Ina fatan dai lafiya." Ɗan taɓe baki ta yi bayan ta waigo inda su Ferin suke kana ta ce, "Ga ta nan aiki muke a kicin gaba ɗaya." Sai kuma ta ɗan yi jim kafin ta miƙo wa Farin wayar. Tana cewa, "Ga shi nan my Benja zai yi magana da ke." Kamar ba za ta karɓa ba sai kuma ta karɓa ta ɗora a kunnen nata ba tare da ta ce komai ba. Daga can ɓangaren ta ji an ce, "Kina lafiya?" Shiru ta cike da nazari don son gano wani abu. "Kina ji na?" Ya faɗa a ɗan gadarance. "Hmm," kawai ta ce. Tare da miƙa wa Ferin wayar tana mata wani kallo ko za ta fahimci wani abu. Fusgar wayar Ferin ta yi tana hararar Farin ɗin, fita ta yi daga kicin ɗin tana ci gaba da wayar. Gaba ɗaya komawa kan aikinsu suka yi har suka kammala Ferin ba ta dawo ba. Hakan kuma bai dame su ba amma ita Farin tana ankare da ita. Haka nan take ji kamar da wani abu da Feri ɗin ke shiryawa a kanta. Kasancewar lunch ne sai ya zamana ba su da yawa, daga Ferin sai Mama sai kuma su ɗin. Ita Farin dambu tai take ci kasancewarsa best food ɗinta shi ya sa take ɗauke da cin abincin. A hankali take kai lomar dambun cikin bakinta. Mama da Ferin ne kawai suke ta faman zuba, yayin da su Nala Farin ta ba su tarbiyyar ƙin yin surutu yayin cin abinci, shi ya sa suka nutsu. Don abin ya shiga jikinsu duk da cewa ita Nala har yanzu ba ta karɓi Musulunci ba. Amma sau tari wasu abubuwa da mu'amalarta tana kasancewa na musulman ƙwarai.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.